Kowane mahaifi zai so a ce ɗansa ya fi kowane ɗa shiryuwa a duniya. Hakan ce ta sa iyaye ke fafutukar su ga sun tarbiyyantar da 'ya'yansu da jikinsu da kuɗinsu da lokacinsu. Ta dalilin haka ne iyaye suke biya wa 'ya'yansu kuɗaɗen makaranta, suke ƙoƙarin ɗora 'ya'yansu akan sana'a. Kamar yadda iyaye sukan lazamci addu'a, sukan bi dare, sukan bi rana, sukan bi kwanaki masu alfarma irin su goman ƙarshen Ramadana da dararen Lailatul Qadari da goma ta farkon Zulhijja da ranar Arfa da sauransu, domin su roƙi Allah subhanahu wataala ya shirya musu da 'ya'yansu. Kai har ma abin ya kai ga ya zama yare a harshen iyaye, "Allah ka shirya mana zuriya." Har ma wasu iyayen an riga an san su da haka, wannan addu'a ce da ta shahara akan harshen su. Duk fa a kwaɗayin su na su ga Allah ya kintsa musu 'ya'yansu. Sai da wani lokacin Allah yakan haɗa su da jarabawa, a jarabe su da wani kangararren ɗa, su yi duk wani ƙoƙari da za su yi don ya gyara, amma ya ƙi gyarawa. Su yi su ya shiryu, ya ƙi shiryuwa. Duk da cewa wani lokacin matsalar daga iyayen take, ba sa bin hanyoyin da suka dace domin yin tarbiyya, yayin da wasu suke barin 'ya'yansu su gurɓata da munanan abokai marasa kyawun hali. Wannan wata uwa ce take kokanta akan yadda aka yi wa ɗanta dukan kawuka bayan an same shi ya haura wani gida. Ba da mota ba ne cewa an kama ɗanta da sata, bata kuma musanta cewa ya haura gida ba, sai dai ta ce babu abin da ya ɗauka. Amma dukan da aka yi masa bayan an ɗaure shi, an yi tozarci, an yi cin mutunci. Da haka ne take ganin ba za ta ƙyale wannan abu ba, domin an ɗauki doka a hannu, an yi masa abin da dole ne ta bi sawu. Mutane da dama sun kalli wannan magana a matsayin son kai da son zuciya. Har wasu suna cewa ai kaga iyaye su suke janyowa 'ya'ya suke ta kangarewa. Ta za a zauna lafiya ɗanka zai laifi ka ce ba za a hukunta shi ba? Tabbas, duk da cewa ɗaukar doka a hannu abu ne ba mai kyau ba, abu ne wanda ya ci karo da dokoki kuma yake baiwa ga ayi zalunci ga wanda aka kama da laifi sama da laifin da ya aikata, saɓanin hukuma da za ta yi ƙoƙari ta auna cewa mutum hukunci daidai da laifinsa. To amma fa muna cikin wani lokaci, 'yan ƙwacen waya su ne shahararrun ɓarayi a yanzu. Idan suka yi gaba da gaba da kai, sukan fara halaka ka ne gabanin su karɓi wayarka. Idan gidanka ma suka haura, sukan yi ƙoƙari su lahanta ka ko su ma kashe ka gabanin su karɓi wayarka. Don haka ɓarayin da ke haura gidaje a yanzu sun fi shahara da 'yan fashi da makami sama da a kira su da sunan masu tsirge-tsirgen gida, suna kama kaji a unguwa ko suna 'yan ɗauke-ɗauke a cikin gidaddaji. Allahumma illa ya rage na a ce idan wannan matashi ba a same shi da makami ba, to bai a yi masa wannan duka ba, ta iya wani abin ya je yi wanda bai shafi kamar irin su kwacen waya ba ko ɓarawon waya ne wanda baya lahanta. To sai dai fa mutane an riga an kai su wuya, barayi sun kashe mutane da dama, sun na ta mutane da dama. Don haka dole ne mutane idan irin wannan ta faru su yi fusata da za su iya ɗaukar matakin da suke ganin za su ainihin ladabtar da wannan mutumin, domin sun san idan kes ɗin ya je wajen hukuma, abin da za a yi na hukunci ba zai gamsar da su ba. To sai dai fa ita uwa ba za ta taɓa ganin wannan ba, saboda idan ta rufe da soyayyar ɗanta. Ko da ku a ce an kama ɗan nata da kayan sata dumu-dumu, ba za ta so a yi masa irin wannan dukan ba. Ko da kuwa za ta so a ladabtar da shi, ba za ta so a ce ladabtarwar ta kai ga irin wannan yanayin ba. Yayin da ma soyayyar uwa takan iya sawa ta rufa ɗanta asiri, ko da ta san yayi sata, ta mara masa baya cikin abin da asirinsa ba zai tonu ba, ta kuma yi masa faɗa, ta gargaɗe shi cikin abin da ta san haƙƙin jama'a ne, ko ta umarce shi ta wata hanya tana wato ya mai da kayan. Shi yasa ma Hausawa, saboda sun san wannan, suke wata karin magana cewa Allah ya tsinewa uwar ɓarawo. Me yasa suke faɗin wannan kalma? Duk da yake kalma tana koma ne ga shi ɓarawon dan nuna damuwa ga abin da wato ya aikata. To amma kuma uwa ba ta rabuwa da goyon bayan ɗanta cikin abin da yake an yi saɓani da shi, ko da ku a cewa shi da gaskiya, sai 'yan tsirari daga ciki. Ba ina nufin ita wannan mata ta goyi bayan ɗanta akan laifinsa ba. A'a, dukan da aka yi masa shine abin da uwar take so lallai lallai ne a ɗauki mataki. Kuma wannan in aka duba ta fuskar doka, ba shakka waɗanda suka yi dukan za su fuskanci hukunci, ko da ku a ce a wajen mutane suna kallon haka a matsayin rashin adalci. To amma dai haka doka ta tanada, in an kama ɓarawo a miƙa shi a hannun hukuma. Bari dai kai tsaye mu saurari zantawar da aka yi da dangin shi wannan yaro wanda ake zargi da tsirga gida domin yin sata.
Ba bai shiga ba, amma kuma bai ɗaukan musu komai ba. Amma a lokacin da suka kama shi, da sun doke shi ma kaɗan sun kai wa hukunci, ba za mu yi baƙin ciki ba. Muna tare da su unguwa ɗaya, ba mutunci ba komai, amma su kama shi su yi masa wannan wulaƙanci, babu dubayya ba komai. Duk abin da babu dubayya aikin banza ne.
Hajiya, menene ainihin abin da ya faru?
Abin da ya faru, wallahi tallahi, yaro ne suka haɗu da ƴaƴa makota. Wallahi duk nan ka sani sarai, ba za mu ɓoye maka komai ba. Wallahi ina kwance, wallahi ba wanda ya san ma ya fita daga gidan nan. Ba wanda ya san ya fita daga gidan nan, kawai sai hayaniya muka je.
Da daddare kenan ya
Da daddare ya fita. Wallahi ina kwance ba mu san ya fita ba, wallahi sai hayaniya muka ji. Hayaniyar da muka ji ana kawa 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 kawa, mu kuma wallahi mun ɗauka Shigowa aka yi. Da muka fita sai muka je muka tarar sakamakon wannan yaro shi muka je muka tsinta jina jina. Sun masa wulakanci na kin karawa. An yanke.
Su waye kenan suka masa?
'Ya'yan unguwa ne, kuma asalin farko mai gidan shi ya fara. Mai gidan shi ya fara. Musa shi ne mai gidan da kuma 'ya'yansa, su suka yi masa wannan wulakanci, suka ɗaure shi kamar abin nan, da ƙafarsa da hannunsa suka haɗa suka ɗaure, kuma suka sassare shi, kuma suka sa gishiri a gurin. Sannan ya jefo wa 'yan unguwa, saboda suna zuwa gurinsa suna katantanwa yana ba su, shi ma ya faɗa. Dan ina salati ina komai ina cewa ruwa ike son su ba su sha, suka ce ba za su sha ruwan ba, za su ba shi ba. Har an ɗebo ruwan za a bashi, aka riki abin ɗiba ruwan aka zubar da shi. Da kuɗinsa kuma a jihu suka kwashe masa, kuma wa'anda suka kwashe masa mun
Amma ku hajiya, yanzu wanne mataki kuka ɗauka a matsayin ku na iyayen yara?
A matsayin wa'annan yara, mu wallahi da wallahi mun ɗauka, mu ba mu yadda ba su a fitan mana da haƙi, saboda jini ba aikin banza ba ne. Ai ba su suka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Me isa suka ɗau doka a hannunsu? A ya wani irin
Akwai wani saɓani ne tun can da tsakanin su da mai gida?
Akwai. A'a, ba da gida ba.
Yawwa, to menene saɓanin?
Gaskiya da yan unguwa, saboda sun taɓa rigima da ɗansa, suka kama shi suka ringa dukansa, suka ɗauko wuƙa akan za su kai masa, shi kuma ya abin nan ya samu, shi ma ika wuƙa ya sami yaron nasa. To tun a wannan lokacin suka kai shi ƙara, aka ɗaure shi. Wallahi tallahi ba abin da ba mai ba sakamakon maƙautaka.
Ya taɓa zuwa gidan gyaran hali ne?
Wa taɓa zuwa?
Waye ya kai shi?
Shi ya kai shi. Da ya kai shi sai da wata 8 akan ɗansa. Ba abin da ba mai ba saboda mu duba haƙƙin makotaka a wa juna sulhu. Ice bai yadda ba. To tun a wannan lokacin yanzu cikar burinsa akwai 'ya'yansa uku akan haɗa wannan duka. Suka dinga dukansa kaman bawa, ko dabba ce aka yi mata haka ba a yi mata wulakanci ba.
Akwai 'ya'yan wa guda uku?
Akwai 'ya'yan Saba guda uku.
Ku zuwa yanzu akwai mataki da kuka ɗauka na sanar da 'yan sanda?
Ƙannan ubansa sun ɗauka. Ƙannan ubansa sun ce ba su yadda ba, don shi wanda aka shiga gidan nasa ma aka ce ya abin nan ɗan da suka shiga gaba ɗaya ga gidansu. Ga gidansu.
Amma kuma kamar ana cewa wasu daga cikin abokan yaran suna ce yunƙurin ɗaukan doka a hannunku. Kuna ganin idan aka yi haka kamar zai haifar da ɗa mai ido?
Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? Mu za mu ɗauki doka a hannunmu? To me muke da shi da za mu ɗauki doka? Su da suke gadara, mu ko da muke da Allah da ma'aiki kuma mu ba mu ɗauki komai ba. To kuma menene? Su da suke da ɗaurin gindi?
Mun gode.
Hakika ni kanwar mahaifiyarsa ce.
To ya abin ya faru?
Misalin ƙarfe 3:50 na dare da ya wuce. Kanwata ta kira ni a waya, ta yi min three miss call. Na ɗaga. Na ce me yake faruwa? Ta ce ba ku ji hayaniya ba? Na ce a ina? Na ce mun fara jin hayaniya a waje. Ta ce ku leƙo ku buɗe ƙofa. Da muka buɗe ƙofa muka fito, sai muka tadda Masa'udu cikin jina-jina a ƙulli. Muka tadda wani yaro ɗan maƙocin mu Alhaji, shi ma a ƙulli. A cikin yaran sai wani ya fidda sanda sai ya dake shi. Ni kuma gigice wannan da nai, sai na yi ƙoƙarin shiga gidan wanda suke claiming ya shiga musu cikin gida. Sai nake cewa gidanka suka shiga? Sai ya ce eh, sun shiga min gida har sun wa yaro na jini. Na to zan shiga, sai na ga yaron nasa a tsaye da alamun an yanke shi a fuska ne, amma ni ban ga taban da yake bayansa ba. A lokacin da ya ga suna masa wannan dukan, ya shi ma ya tabbatar yaran suna dab da hanyar mutuwa. Sai yake ce min a cikin waɗanda na sani ban san wani ɗan sanda ba. Na ce na sani, akwai mutum ɗaya a Jakara. Sai yake cewa in kira shi, sai na ce bani da kati a wayata. Sai ya ce to bari in sa miki. Ya tambaye ni namba kati na shi Musa wanda suka shiga mai gidansa kenan.
Wa kenan?
To na ringa kiran wancan ma'aikacin, wayan shi a kashe, ban samu ba. A wannan lokacin ana haka ana haka, yaran suna za su ja su a kafa ko za su ja su a ƙasa har su kai su division. Sai ga ɗaya daga ciki an ce an samu wayar 'yan sanda, ga su nan sun taho. To a wannan lokacin har 'yan sanda suka zo, yaran nan ba su daina dukansu ba. Duka na rashin imani, na fitar hayyaci. Tabbas Mas'udu ya shiga wa Musa gidansa tare da ɗan makoci, amma da ya shiga bai ɗau komai ba. Kuma sannan da ya shiga ya yi bayanin ni ne Mas'udu ɗan gidan Halima. Au kai ne? Suka ci, ya ce eh ni ne. Da Alaji da ƙannansa suka haɗu. Suka
Amma da ba su yi yunkurin kamar misali na kasta matarsa ba kamar yadda aka faɗa?
Gaskiya bai wa matarsa komai ba, don inda ya yi za a faɗa, ita gaskiya ɗaya ce, bi ba. Amma dai ya yanki ɗansa, gashi na gani. Ya soki ɗansa a baya, ban gani ba.
Amma me ya shigar da shi gida?
To shi Masa'udu ya zo ya ce wa ɗan makoci ya ranta masa kuɗi. Sai ya ce mishi ba shi da kuɗi. Amma kana son kuɗi? Sai ya ce eh. Sai ya ce to zo mu shiga gidaje da yake cikin unguwan nan. Da aka tashi tsautsayin sai ya faɗa gidan Musa. Da suka shiga gidan Musa, yaro sai yake kiran uwarsa yake cewa umma, umma. Sai ta ce menene? Sai ta ce an, sai yake cewa an shigo. To da suka taso suka fito sai suka tadda Masa'udu. Kai, ya aka ka shigo mana gida? Sai ya ce Alhaji ne ya sako ni. Ya ce min a nan gidan akwai waya. To gaskiya ko ɗakin da suke kwana ma Masa'udu bai shiga ba.
Mun gamu da wani abin takaici da ya faru a unguwar Kwalba. Iyalai suna kwance a cikin zaman lafiya a gidansu, aka samu wani ɓata gari ya haura ya rufe fuskarsa ya kawo matar gidan sara. Allah ya taimaka ɗanta matashi ya fito ya zo ya tattare su kama kokawa, shi ma ya sassoki ɗan nata. Aka zo dai abin da ya faru dai, aka zo aka kira 'yan bijilanti suka zo aka kama shi, su ma zai musu ta'addanci dai. Allah ya taimake su suka ɗan sassama shi. Abin da ya faru dai ba daɗi, gashi aka zo cikin alhini. To mu abin da yake damun mu a cikin yanzu, shi wannan mai gida ma yanzu yana hannun hukuma, wanda mu abin takaici ne, shi da aka zo za a hallaka iyalinsa, za a ci masa zarafi, to amma yanzu yana hannun hukuma, shine ba mu san me ake nufi ba. Shine halin da ake ciki yanzu.
To menene, da yaushe ne abin ya faru?
Abin ya faru cikin dare, cikin dare wajen 3 zuwa sama.
An ce kamar sata suka shiga.
Sata fashi suka shiga, ba sata, fashi kenan. Tunda da makami aka je, a yafi ƙarfin sata, sai dai a ce fashi. Tunda abin da aka je da makami za a soki matar gida da yaran gida sun fito ana kokawa, ai ba sata ba, sunan abin fashi kai tsaye.
Yaran gidan ne suka yi sanadiyar kama wannan ɓata gari?
Yaran gidan su suka yi kukan kura suka riƙe wannan ɓata garin da akwai matasa, aka zo aka mika shi ga yan bijilanti kamar yadda doka ta tsara, dan ka a doka a hannu. Su kuma yan bijilanti suka yi abin da ya dace, za su mika hukuma shi. To me ya faru dai da yaran dai shine da abin da a halin da ake ciki.
Mu yan unguwar Kwalwa mun zo mun samu labarin cewar abubuwa sun faru marasa daɗi a unguwar nan tamu. Sannan kuma gaba ɗaya community sun haɗu akan cewar wannan abin da yake faruwa dama a cikin unguwar matsala ce wadda tuntunin dama muke ta ƙoƙarin yaya za a yi maganin wannan matsalar da take faruwa a cikin wannan unguwa ta unguwar mu, saboda akwai unguwanni da yawa wanda sunayen sun riga
Can uwa masu kallo, Allah muku rahama. Hakika waɗannan bayan Allah ababen tausayi ne. Ita mahaifiyar musamman idan ta yi iya bakin ƙoƙarinta wajen ta tarbiyyantar ya kan gare, idan kuma ta yi sakaci ne tun a farko, to fa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Kuma dama duk ɗan da ya hana ɗansa kuka, ya ƙi yadda sa ɗansa kuka, shi zai sa shi kuka. Duk wanda bai sa ɗansa kuka ba, ɗansa zai sa shi kuka. Ice tun yana ɗanye ake wato tankwasa shi. Da haka a tarbiyya ana buƙatar tuntuna a ɗauko hanyar da yaro zai gyaru. Sai dai kamar da na faɗa, wani lokacin ƙoƙarin baya amfani cikin abin da Allah ya jarrabe iyaye da shi. Da wannan muke bawa ita mahaifiyar wannan yaro da 'yan uwansa shawara da su yi dage da yi masa addu'o'i. Na biyu, a sawa masa sana'a muhimmi. Ko a yi ƙoƙari a raba shi da abokan da aka san ɓata gari ne. Na huɗu, a sada shi da karatun addini, domin jahilci shi ke kawo abubuwa makamantan wannan. Na biyar, muna kira ga hukuma da ta riƙa ɗaukar matakan da suka dace akan masu laifuka waɗanda aka kama, domin rashin ɗaukar dokar da wato yau zartar da hukuncin da doka ta tanada a Najeriya inda ya kamata shine ke bayuwa ga mutane suke ɗaukar doka a hannunsu. Haka zalika muna kira ga mutane a kai zuciya nesa, a taƙaita ɗaukar doka a hannu saboda gudun faɗawa cikin haƙƙin wani cikin abin da ya wuce laifin da ya aikata ko kuma faɗa cikin fushin hukuma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.